Shawarwari guda 10 da ya wajaba idan zaka fara harkar crypto ka dinga amfani da su, ko kuma idan kana cikin sana'a ma ya wajaba ka dinga amfani da wa'innan abubuwa 10 da zan faɗa ma. Ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Shawara ta farko da ya wajaba ka dinga amfani da ita idan ka zo zaka fara sana'ar cryptocurrency, ya wajaba ka dinga sa kuɗin da zaka iya yadda ko da ka rasa su duka ba za ka damu ba. Misali, kana da $100, to ba fa zuwa za ka sa $100 duka ba, za ka iya sa kawai iya $3 ko $4 ko 5, yadda ko da ka zo ka saita stop loss ɗinka ba za ka samu matsala ba. Ko da kuɗin ne suka tafi, kana da sauran kuɗinka da yawa a cikin wallet ɗinka. Sai abu na biyu, idan ka zo za ka yi kamar spot trading, za ka sai wani coin wanda za ka siye shi ka ajiye shi zuwa wani lokaci sannan ka sai da shi, to ya wajaba ka fara bincike akan wannan coins ɗin da tarihin kasuwancinsa, faɗuwarsa da tashinsa da sauransu kafin ka siya. So hakan zai taimaka ma ya zamanto ya dace ka siya ko ka siya, kuma za ka ci riba ko kuma wannan coins ɗin asara za a yi, duk za ka gano ta wannan binciken da kai. Sai abu na uku, ya wajaba kai amfani da exchanger, ma'ana gurin da za ka je ka fara saka kuɗin ka ma ka fara trading ɗin wannan cryptocurrency ɗin. Ya wajaba kai amfani da exchanger wadda take an yadda da ita, ba ta da wani matsala, ba ta taɓa cutar wani ba, ko kuma wani bai taɓa shiga matsala saboda amfani da wannan exchanger ɗin ba. Sai abu na huɗu, ya wajaba idan ka zo misali za ka yi trading, ko future trading ne ko spot trading ne, misali za ka sai coin wanda za ka daɗe sai ya kai wani adadin kwanaki ko shekara za ka siyar, da kuma wanda kawai za ka sara ne ka siya future trading a take, perpetual trading kenan, kawai wanda za ka siya a lokacin bayan ɗan wani lokaci, awa ɗaya, mintuna, kawai ka sai da shi. To ya wajaba idan ka zo trading ɗin, kar ka kuskura ka ɗau, misali kana da $100 ɗinka, kar ka sake ka ɗau duka $100 ɗin ka sa a single coin, ma'ana a coin guda ɗaya. Ya wajaba ka kakkasa kuɗin nan. In so samu ne, idan kaga kana da damar da zaka sai coins da yawa, zaka iya siyan coins misali guda 20 da $100. Misali, idan wancan ya yi asara, wannan zai zama riba; idan wannan ma ya faɗi, wannan zai zama riba. A ƙarshe dai ba lallai ma ka asara ba, sai dai ka samu riba. Idan kuka sa $100 a coin ɗaya, sai ƙaddara ta sa ya matuƙar faɗuwa kuma zai daɗe kafin ya dawo, to shikenan ka shiga cikin matsala, mai bi ka rasa jarinka ko kuma ka kusan rasa gabaki ɗaya jarin naka, ko ka samu koma baya a trading ɗinka. Sai abu na biyar, ya wajaba duk sanda zaka yi harkar cryptocurrency trading ɗinsa ka sa stop loss. Misali, ba zai yiwu a ce ka shiga trading a unified trading ɗinka, misali kana da $100, kawai sai ka je ko da $5 ka sa misali ko $10 a kan wani trading da za ka yi a perpetual. Idan ka tashi, ya wajaba ka sa stop loss. Misali, ka sa $5, ya zama stop loss ɗinka aƙalla $1.50 ko $2, yadda ba zai zama duka ma $5 ɗin da ka sa ta abu ba. Domin idan baka sa stop loss ba, kuɗinka suna unified trading kuma ka sa leverage, to akwai yiwuwar gabaki ɗaya ka rasa kuɗin gabaki ɗaya, domin akwai lokacin da zai iya yiwuwa wani coins ɗin ya wata mummunan faɗuwar da zai janye ma kusan duka kuɗinka gabaki ɗaya. Amma idan ka sa stop loss, yana zuwa zai faɗi, maimakon ya baka riba, kawai just za ka rasa iya dala biyunka ne, a fito da kai sauran dala wajen 98 ɗinka suna nan a ajiye. So wannan shine amfanin stop loss. Sai abu na shida, ka guji misali kawai wani ya zo ya faɗi bayani ya ce ga wani coins kaza kaza yana tashi, yana kaza, yana waye, kawai ba tare da ka je kai bincike ba, kawai sai ka je ka faɗa ka shiga trading ɗin ka sa kuɗinka. Wannan kuskure ne. Idan misali aka zo aka dinga yaɗa magana ko a social media ko ma a ina ne, aka ce ga coin kaza kaza yana ka riba waye, so ya zama wajibi kai akan kanka kai bincike a kai. Kuma idan ka zo kai bincike ka tabbatar da maganar gaskiya ce, to ya zama wajibi ka san kuɗin da zaka sa wanda ka amince ne ka iya asarar su, domin in wani ya rawa ya samu yabo, wani kuma in ya duka zai ci. Domin misali akwai possibility na wani idan ya shiga ya samu wannan ribar, kai idan ka shiga a daidai lokacin kuma coins din ya dawo faɗuwa, zai iya yiwuwa ka rasa kuɗin duk da ka sa. To in ka sa kuɗin da ba za ka damu ba ko kai asarar su, to shikenan baka da matsala. Sai abu na bakwai, ya zama wajibi ka kasance kana bibiyar labarai da kuma yadda kasuwa, kana bibiyar yadda kasuwar take tafiya. Misali, labarai wanda suka shafi kasuwa akan wani coin ne, akan wani abu ne, wannan yana da kyau. Sannan ita kanta labari akan kasuwar, coin kaza yayi kaza, coin kaza yayi kaza misali, ya zama wajibi shi ma ka dinga bibiya domin ka sani. Sai abu na takwas.
Shine ya zama wajibi idan ma za ka fara crypto trading, ya zama wajibi ka koyi technical analysis. Misali, ka san chart da kuma pattern, misali ka san candlestick da waye, duk wani ilimi dai a takaice da ya shafi ilimin cryptocurrency ya zama wajibi ka yi, domin idan ka shiga abin ba ilimi, to za ka tafka mummunan kuskure, ko kuma ya zama kai ta yi babu riba. Komai tsantsenin sa kuɗinka kaɗan kaɗan, haka za su zo su ƙare ga baki ɗaya. Saboda me? Ka shiga abin ba ilimi. Ya zama wajibi ka iya technical analysis, ka iya chart, ka iya karanta chart pattern da sauransu, da chart da pattern ɗinsu gaba ɗaya. Sai abu na tara, ya zama wajibi ya kasance ka samu ka sa kuɗinka, ma'ana kuɗin da za ka yi trading na cryptocurrency, ka je ka amfani idan za ka sa wallet, ma'ana ka sa kuɗin a wallet, to ya zama wajibi ka san wannan exchanger ɗin ko inda za ka buɗe wallet ɗinka suna da ƙarfin jari ba na wasa ba, wanda ba zai yiwu a ce a dare ɗaya, lokaci ɗaya sun yi asara, ko kuma kai kanka a ce har kuɗin da ka sa ka neme su ka rasa ba. Ko kuma kawai ka je ka ga wata wallet ana tallanta wadda ba wanda ya santa ba, aminta da ita ba, kawai ka je ka sa kuɗinka a ciki, ka je ka rasa su gabaki ɗaya. Wannan laifin ka ne, ba kai bincike ba. Dole shi ma sai ka bincike, ka gane wace wallet ce tafi inganci da amana da gaskiya. Sai abu na 10, so idan za ka yi harkar cryptocurrency, ya zama wajibi ka zama mutum mai haƙuri, domin shi cryptocurrency wani abu ne wanda a kowane lokaci zai iya canja. Misali, idan ka je ka siyo wani coin, zai iya yiwuwa a yanzu yanzu ka saye shi, misali yana naira ɗari ɗari duk guda ɗaya, a ɗan ƙanƙanin lokaci, a rabin sakan ko a rabin minti, ya koma dubu dubu ma, ko kuma ya dawo naira ɗai ɗai. Misali, abu ne wanda yake canjawa a ɗan ƙanƙanin lokaci. Don haka idan ka shiga misali cryptocurrency, ka sa kuma ka shiga wani trading, kuma ka sa kuɗinka wanda ka yadda za ka iya asararsu ba tare da matsala ba, kuma ka sa stop loss ɗinka, so idan ka shiga wani lokacin, kana shiga kaga yana ta asara, yana ta asara, ya kusan zuwa stop loss ɗinka, to kar ka gaggawa fita, domin wani lokacin zai iya yiwuwa yana kusan zuwa stop loss ɗinka kuma ya tashi, ya zama ya baka gagarumar riba. Don haka ka guji saurin fita. Ko kuma misali in a spot trading ne, ka sai abu yana dala misali ko naira ɗari ɗari, ka siye shi da yawa, wani coin ne, ka ajiye shi, kana so ya koma ko dubu ɗaya ɗaya ne, ka sai ko ɗari da hamsin hamsin ko makamancin haka, sai ya kasance yana ta karyewa, to shi ma ya zama wajibi kar ka gaggawa sai da shi a lokacin, domin akwai yiwuwar yana yin ƙasa na ɗan wani ƙaramin lokaci ya zama wannan da asarar da kake tunanin kana ta yi ta dawo, ya zama ta dawo ta kau, kuma ya zama ya yi sama, ya zama ka samu gagarumar riba da shi. So don haka dole sai ka kasance mai haƙuri, domin idan ba haƙuri zai iya yiwuwa kana fara ka ga asara, kawai ka gaggawa fita, kuma shikenan kai asara. So wannan shine shawarwari guda 10 da ya wajaba ka sani idan zaka cryptocurrency. Ko kuma ta da liking da sharing din bidiyon nan da subscribe da channel ɗina da following ɗina. Naku Abba Pocket Tech, sai mu haɗa bidiyo na gaba.